Daga Wankan Gida, littafi na 7. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sahabbansa da ma suka bi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashi har kiyama. Littafin Daga Wankan Gida, littafi na 7. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 6, mun dakata ne daidai inda kirjinsa ne yake harbawa sama sama da sauri sauri. Shi fa yana son matarsa, anya ma zai iya jure rashin ta? Ko da zai aure dole ne ma ya dawo da Amina, duk da dai ya san yana kokonton yin aure a wani gaba. Kwanciyarsa ya gyara, gabansa ya faɗi da ya tuna ma furucin mahaifiyar tasa ta ce wallahi tallahi Ahmad ka gama zama da Amina har abada. Ya zai yi da wannan rantsuwa ta innar tasa da ta yi, gashi kuma tun ma ba a yi nisa ba wata 2 kawai dai yana buƙatar matarsa, ya zai yi? A littafin da ya gabata, a littafi na 6, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura a littafi na 7 wanda ya samu rubutu daga Minas Limzi, wanda ni Abubakar Sadiq na Mejuwa nake karanto muku shi. Washe gari da safe Ahmad din ya shiga gida bayan ya kintsa yayi adonsa yayi ras da shi. Sallamar sai ya shiga ɗakin Inna da fara'a da ta amsa mishi suka gaisa, sannan ya ce Inna zan je asibiti wajen su Ikram. Jiya Amina ta ce da safe za a sallame su, zan je ko da za a buƙaci wani abu a asibiti. Da kyau Ahmad, ka rinka kulawa da lafiyar ‘yarka har ma zuwa lokacin da za mu amshe ta idan ma uwarta za ta yi aure, dan ma ba za mu bata ta yi zaman agwalanci ba. Gaban Ahmad ɗin ne ya faɗi jin kalmar da innan tashi ta yi, wai Amina za ta yi aure. Tabɗijan, anya zai iya jure wannan baƙar ranar, ranar da zai ganta a matsayin matar wani? Gaskiya ba zai iya ba. Yana cikin tunanin ne inna ta ce ka tashi ka je mana, rana fa tana yi. Miƙewa yayi jiki a sanye ya fita. Isar Ahmad kenan ya tarar da Amina zaune, likita ya shigo ɗakin yana ƙara duba jikin Ikram da ta ji sauƙi sosai, yana ɗan rubuce-rubuce. Ahmad na gefe yana kallon su. Miƙa mata takardar sallama likitan yayi tare da kafe ta da wani irin mayan kallo yana murmushi. Ita kanta Amina sai da ya bata kunya. Dan sassauto da murya ya ce kina da aure? Dam, gaban ta ya faɗi. Ta ɗaga kai za ta bashi amsa suka haɗa ido da Ahmad ya kafe ta da ido. Gabanta yana faɗuwa ta girgiza kai alamar a'a. Good, likitan ya ce, sannan ya ce ta bashi nambanta zai rinka kira yana jin lafiyar Ikram. Jiki a sanye ta bashi namba, ya ce sai kin ji daga gare ni, ya fice. Duk abin da ya faru akan idon Ahmad wanda kirjinsa ke bugo da sauri-sauri. Idanuwansa sun yi jajir, kishi mai tsanani ya taso masa, ransa ya yi matuƙar ɓaci. Takowa ya inda take zaune kamar ma an dasa ta, ya ɗauki Ikram ɗin ya kwashi kayan cikin dishashshiyar murya ya ce mu je. Babu musu ta bi bayansa. Suna isa inda ya yi fakin ɗin ya buɗe mata gaban mota ya miƙa mata Ikram. Ya ja su da gudu kamar ma zai tashi sama. Tuƙi yake hankalinsa baya jikinsa, lallai ya yarda so masifa ce. Ya faɗa ya faɗa tarkon ƙaunar ta fiye ma da baya. To gashi kuma yanzu babu aure tsakaninsu, ya zai yi? Da wannan tunanin suka isa ƙofar gida, yana gama fakin ta buɗe ta fita, ta tsaya ya fito musu da kayansu ya ce sai na zo ƙara duba lafiyan jikin nata. To kawai ta iya cewa ta shiga gida ya bi ta da kallo. Ahmad na isowa kasuwa ko shago ma bai buɗe ba, ya wuce shagon Aliyu da sallama suka gaisa, sannan ya ja kujera ya zauna. Huci kawai yake, Aliyu ya dafa shi yana yar dariya ya ce mutumina wa ya taɓa ka ne, na ganka kamar an koro ka. Ya faɗa yana zolayarsa. Ahmad ya ce me ma ba a yi ba. Dan ya kwashe duk abin da ya faru asibiti ya faɗa wa Aliyu. Dariya sosai Aliyu yake yi ya ce mutumina nan na kai ka inda ma za a faranta maka rai, ku yi soyayya kamar wance da Amina, kace yarinyan bata yi maka ba. Yanzu ma gashi ma a gaban ka ta ba da namban wayarta, kuma na tabbata likitan nan son ta yake. Ba wani saboda Ikram. Ba wani saboda Ikram ya anshi namban ta. Kai ma kawai ka hana, kai ne ma ka hana kanka sakewa da wata, ita gashi nan ma wani ya kyasta. Ya fashe da dariya. Haushi ya kama Ahmad, wato ya faɗa wa Aliyu damuwarsa yana masa dariya. Miƙewa yayi ya zura takalmin shi ya ce idan ma ka gama dariyar ma yi magana anjima. Bai jira mai Aliyu zai ce bai fice. Karfe 4 na yamma Ahmad na zaune a shago, babu tunanin da yake yi sai na Amina. Hoton fuskar likita kawai yake hange lokacin da yake wa Amina murmushi yana magana. Nan da nan kishi ya ƙara turnike shi, lallai dole ne ma ya san abun yi, dole ya san ma hanyar da zai shawo kan Inna ya maida matarsa tun kafin ma santa ya haukata shi. Amina na zaune a ɗaki da misalin ƙarfe 5 na yamma kira ya shigo wayarta, baƙuwar namba ce ta ɗauka ta kara wayar a kunne bata ce komai ba. Sallama yi nan da nan ta gane muryarsa.
Amsawa suka nan da nan ta gane muryarsa. Ta amsa suka gaisa, yayi mata ya jikin Ikram, ta ce da sauƙi. Sannan ya ce kuma mance da maganin sallamar ku ba kuma amsa ba. In ma ba za ki damu ba, ki yi min kwatancen gidanku, idan na tashi da ƙarfe 6 in zo in kawo muku. Babu musu ta yi mishi kwatance, tunda da ya ce magani ne suka mance. Sallama ya yi mata, ta ajiye wayar, gabanta na faɗuwa. Ƙarfe 6 na yamma tana ta hidimar ɗora abinci, ta samu Hajiya ta riƙe mata Ikram ɗin. Suna zaune a tabarma, yaro ya sallama, ta amsa, ya ce wai an ce maman Ikram ta zo, in ji wani a waje a mota. Hajiya ta zabar ta ce uban waye, mu je in gani ko ma mara kunyan nan ne Ahmad. Tana leƙawa ta gane shi, wato likitan asibiti ne. Hajiya ta washe baki suka gaisa, ta ce bari a turo maka, ka san ma bata gama idda ba, shi yasa ma na leƙo in ga ko waye. Murmushi yayi ya amshi Ikram, ta juya a zuciyarsa ta juya. A zuciyarsa ya ce aiko ma ba zan faɗa mata soyayya ta kawo ni ba sai ranar da ta gama idda, saboda ma kada in haramta ma kaina wannan tsaleliyar yarinya. Fitowa ta yi sanye da hijabi suka gaisa, ta ce bari dai in kawo maka ruwa, ya ce to. Ahmad na rufe shago Amina ta faɗo masa, dole ne ya je gidan. Ya fake kawai da ya zo ganin Ikram ne da jiki, daga nan kawai ya ganta ko ya ji sanyi a ransa. Da wannan tunanin ya fito kasuwa ya tada mota. Amina ta kawo mishi ruwa ya amsa, sannan ya ce mu je in buɗe mota in baki saƙon naki ko. Babu musu suka jera kamar mata da miji. Daidai nan Ahmad ya karyo kan motarsa cikin layi, gabansa ne ya faɗi ganin Amina ta jero da wani yana rungume da Ikram kamar ma matarsa. Fakin yayi daga baya ya kura musu ido, likita ya buɗe motar ya ciro ƙaton leda cike da shopping ɗin baby har da su pampers ya miƙa mata, ta tsaya kallon sa ya ce dan Allah kada ma ki mai da hannun kyauta baya, shaiɗan ne ke yin haka. Jiki a sanye ta amsa, ya ciro kuɗi ya bata ya ce ta ba Hajiya ta siya goro. Ta amsa ta yi godiya, ya shiga ta ɗaga mishi hannu ya ja mota ya wuce. Duk abin da suke idan Ahmad na kansu, ƙirjinsa ne yake bugawa, zuciyarsa kamar ma za ta fito daga ƙirjinsa. Tana waigawa suka yi ido huɗu da Ahmad, gaban ta ya faɗi, ta nufo hanyar motarsa. Yana ganin haka ya ja a guje ya baɗa mata kura. Jiki a sanye ta shiga gida da niki-niki da laida. Hajiya na ganin hakan ta fara washe baki tana kallon Amina. Kuɗin da ya bata ta ba Hajiya ta miƙa mata ce ya ce wai ki sai goro. Jiki na rawa Hajiya ta amshe ta ce kaga inda ake haka arziki ba tsiya ba. Allah ya raba mu da wannan matsiyacin yaron mara kunya Ahmadu. Ita dai Amina jiki a sanye ta shige ɗaki tana tunanin Ahmad. Ahmad da ƙyar yake tuƙin motarsa saboda jiri da yake ɗibarsa. Yau Amina ya gani da wani a tsaye tana ɗaga mishi hannu. Dole ya ɗauki mataki da wuri tun kafin ma dama ta kubce masa. Gabansa ne ya faɗi lokacin da ya tuna babu wanda zai iya fuskanta da zancen Amina a saurare shi. Ɓangaren Amina kuwa, Amina ba ƙaramin tashin hankali ta tsinci kanta ba saboda ganin da Ahmad ya musu, ta san dole ran shi zai ɓaci. Ya ganta da wani, duk da ba aurenta ba ne a tsakanin ba aure ne a tsakanin su ba, zuciyarta ta ci gaba da azazzalawa akan ta kira shi kawai a waya. Wayarta ta ɗauka ta danna kiransa, ta yi ringin har ma ta katse bai ɗaga ba. Ta san ya jawo shi ne, kuma babu ma wanda ya jawo hakan sai wannan likita da ya zo ba bata gayyace shi ba. Wani irin haushinsa ne ya kama ta, ta yi tsaki ta gyara kwanciyar ta cike da tunanin Ahmad ɗinta. Washe gari da safe ya tashi da matsananciyar ciwon kai sakamakon rashin bacci da bai yi ba a jiya. Da ya rufe idanuwansa hoton Amina yake gani da wannan likita. Jiki babu ƙwari ya lallaɓa ya shiga cikin gidansu. A ɗaki ya tarar da innar tasa tana karyawa, ya yi sallama ya shiga suka gaisa. Idanuwansa ta kalla ganin yadda suka yi jajir da su, ta ce Ahmad lafiya? Da ƙyar ya ɗago idonsa yana kallon ta ya ce inna babu lafiya. Ta ce me ya faru? Inna ki gafarce ni, a gaskiya ina cikin matsala mara misaltuwa. Inna ina cikin damuwa rashin bai ƙarasa ba inna ta zabura ta miƙe tsaye cike da faɗa da kallon mamaki ta ce Ahmad, yaushe ka zama mara ji ban sani ba? Me na faɗa maka akan Amina? Ka ma mance duk rashin mutuncin da tozarcin ma da iyayenta suka yi maka, suka yi wa ƴan uwanka, saboda baka da zuciya zaka koma mata? To wallahi tallahi baka isa ba, ka yi kaɗan, yanzu ne ma zaka haɗu da fushina. Wato saboda na baka damar zuwa wajenta ne yasa ma saboda baka da kunya kake iya faɗa mun kana cikin matsala akan macen da ma danginta ma suka gama tozarta mu, to kayi kaɗan ka wulaƙanta ni wallahi tallahi. Ahmad ta kira sunansa da wata irin murya da bai taɓa ma sanin tana da ita ba. Ta ce magana ta ƙarshe, na haramta maka zuwa gidansa Amina daga yau, ko ma me za ka yi, ko ma me za ka kai musu ka tura ƙannenka su je su kai. Maganar da ka faɗa mun, maganar da Aliyu ya samu yake faɗa min.
Maganar da ka faɗa min, Aliyu ya sama maka yarinya mai hankali a unguwarsu, ya zama dole ma ka daidaita da ita, a tura magabata a yi maganar aure da ita, don na fahimci take-takenka Amina kake so ka maido ta. To ba da yawuna ba Ahmad, ba da yawuna ba, ina ƙara jaddada maka. Zufa ce kawai take ketowa Ahmad a jikinsa, kalaman inna sun yi tsauri da yawa, zuciyarsa ce ke harbawa sauri-sauri. Ya tsuguna a gabanta ya ce, inna ki yafe min ɓata miki rai da na yi, insha Allah ba zan kuma ba, na yi kuskure. Ta kalle shi ta gefe ta ce, ya wuce, kada in sake ji. Kai kawai ya gyaɗa mata ya ce, bari in je in yi shirin kasuwa. Ta ce, ka ce wa Aliyu ina son ganin sa. To kawai ya ce mata, ba dan zai faɗa mishi ba, dan ya san ma me zai iya, me za ta yi. Misalin ƙarfe 3 na rana, Amina riƙe da waya tana tsammanin kira daga Ahmad amma shiru. Ta runtse idanuwanta, hawaye masu zafi na bin kuncinta. Ta ji ringin firgigi ta buɗe ido a tsammanin ta Ahmad ne, sai ta ga ma likita a fuskar wayar. Abinda ta yi masa saving da shi kenan saboda bata san ma sunansa ba. Kife wayar ta a gefe saboda wani haushinsa da take ji. Tana ta ringin har ta katse. A karo na biyu ya kuma kira, sai ta danna ɗauka ta kara wayar a kunne ba tare ta ce komai ba. Ranke daɗe, ya ce yana ɗan murmushi mai sauti. Da ƙyar ta gaishe shi ya amsa cike da kulawa yake tambayar ta. Kiran ta ce tana bacci. Ya ce, dama ina so ne in zo anjima in ganta. Haushinsa ta turnuƙe ta, ta ce ba na buƙata. Gabansa ne ya faɗi ya ce, haba haba maman Ikiram. Yanzu in zo in duba jikinta ne. Ta kuma cewa, don Allah likita na gode da zuwan da kai jiya ma. Kaɗan nisance ni yanzu don Allah. Tana gama magana ta katse wayar saboda wani haushinsa da take ji duk wayar da take yi da shi. Hajiya na ƙofar ɗaki tana jinta, da sauri sauri ta shigo ɗakin, zaninta ma a hannu yana kuncewa. Amina, ba dai mutumin da ya zo jiya ne kike wa wannan wulaƙanci ba? Amina ta turo baki ta ce, shine Hajiya, bana buƙatar ziyararsa. Ka ji mun ƴar ƙwar uban yarinya. Mutumin arzikin ya biyo ki har gida ma ki nemi wulaƙanta shi? To baki isa ba wallahi, kin yi kaɗan. Duk abin da kike tunani daidai nake da ke. Amina, Allah ya kawo mana mutumin arziki, kina nema ki wa kanki salalan tsiya, to tuntuni ma tun wuri ma ki wa kanki faɗa wallahi. Amina ta kalli Hajiya gabanta na faɗuwa, bakinta na rawa, tace ni gaskiya gidan mijina zan koma. Wani zabura Hajiya ta yi tayo kanta kamar ma za ta doke ta, tace ko Suleiman bai isa ba ballantana ke wallahi. Amina ki sani ina idan ma mafarki kike yi to ki farka, kin gama zama da wannan matsiyacin yaron dangin marasa mutunci. Kuma ki sani ya zo asibiti wajen ki ko? To ya gama ma zuwa gidan nan, idan ma ba haka ba idan ya zo duk abin da na yi masa shi ya siya. Sai na tara masa mutane na ci masa zarafi mara zuciya kawai. Duk wulakancin da tijarar da ƴan uwansa suka yi baki gani ba ma saboda baki da zuciya zaki ci gaba ma da bibiyarsa har gida ya zo ya sake ki a gaban mu, amma da yake baki da zuciya baki da kunya kike faɗa min wannan maganar ko? To ki tattara kayan ki ki bi shi idan ma kin cika mara kunya. Ki kai kanki da kanki. Daga yau ko ƙofar gida kin ma daina fita, idan ma ba haka ba za ki ga abin da zan sa Umaru ya yi miki sha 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 kawai. Ta fice a ɗakin tana ta sababin. Kuka sosai Aminan take yi, kalaman Hajiya sun yi mata zafi, ga cin zarafin Ahmad da take yi dole ne ma ta ji babu daɗi. Ko babu komai uban ‘yarta ne, ba za ta so a ci zarafinsa ba, ballantana ma yadda take jin son sa a ranta ba za ta iya rayuwa da wani ɗa namiji ba bayan shi. Likita yana zaune a ofis, babu wadda yake tunani sai Amina. Ya san cewa ya kamu da matsananciyar soyayyarta, amma tunda ba ta buƙatar sa yanzu zai nisance ta zuwa lokacin da za ta cika iddarta. Zai ci gaba da zuwa wajen Hajiya yana gaishe ta yana yi mata alheri. Ya san ko Amina ba ta so za a tursasa ta dole ta aure shi. Da wannan tunanin yayi yana murmushi, ya gamsu da shawarar da zuciyarsa ta bashi. Ahmad tun da ya je kasuwa zazzaɓi mai zafi ya rufe shi sakamakon damuwar da yake ciki. Zafi biyu ya haɗa masa, ga wutar son Amina ga furucin Inna a gare shi. Lokacin tashinsa bai yi ba ya dawo gida ya shige ɗakinsa, babu wanda ya san ya dawo. Sallar magariba da isha'i duk a ɗakinsa ya yi su, sannan ya sha maganin zazzaɓi ya kwanta. Bayan kwana 3 da faruwar wannan lamari, Amina tana ɗaki babu abin da take yi sai aikin kuka da tunanin Ahmad. Gashi ko kiransa ma ta yi baya ɗauka, ta rasa ma inda za ta saka rayuwarta saboda baƙin ciki. Gashi tun da ta dawo asibiti Anti Saudat bata zo gidan ba, ballantana ma ta faɗa mata abin da ke damunta. Ta ji daɗi, ta ji daɗi. Gashi an sa mata dokar fita ko ƙofar gida, yayanta da Hajiya ta kwashe komi ta faɗa mishi har da dariya.
Wani tunanin ne ma ya faɗo mata, ko dai za ta samu Ahmad ne a kasuwa su daidaita kansu in har zai maida ta. Ta yanke shawarar bin sa kawai, ko da yadda Hajiya da ƴan uwanta ko babu za ta bi shi, ta san wata rana za su gane gaskiya, sannan ma ba za ta bari wannan likita ya shiga tsakaninta da Ahmad ba. Fargabarta ɗaya ce, ba lallai ba ne yanzu iyayen Ahmad ɗin ma su yadda ya maida ta saboda irin rashin mutunci da ƴan uwanta suka yi musu ranar suna. Ita kaɗai ta yi da na sanin biye wa ƴan uwanta da kakarta zuwa wankan gida. Gashi nan ƴan uwanta kowacce tana ɗakinta a zaune, ita ta faɗa matsaloli a sanadiyan wankan gida. Auren har mutuwa ma yi, gaskiya ba za ta mamanta da wannan jarabawar da take a ciki ba. Hawaye ne ke zuba a idanuwanta da ta sani mara amfani take, amma ta yi alƙawarin komawa gidan mijinta komai rintsi komai wuya, ba za ta bari a shiga tsakaninta da masoyinta na gaskiya ba. Ahmad kuwa da ƙyar ya samu ya samar wa zuciyarsa natsuwa, duk da cewa ba wai ya daina son Amina ba, yana son ta kuma bai cire rai da maida ta ba. Duk hanyar da zai bi ya ga ya cika burinsa sai ya bi. Matsalarsa ɗaya ce mahaifiyarsa da ta ɗau zafi a lamarin, amma da sannu zai shawo kanta, ya san tana da haƙuri kuma za ta sauka daga fushin da ta yi. Ahmad ne zaune da mahaifiyar tasa bayan magariba suna ɗan taɓa hira, ta ce, Ahmad, na ce ka ce wa Aliyu ina neman sa ban gan shi ba, na san baka faɗa mishi ba, to wallahi ka faɗa mishi ina so in samu cikakken bayani akan yarinyar da ka faɗa mini ya samar maka, dan aure za ka yi nan da wata 3, na faɗa maka, ka faɗa mishi ya zo ina neman sa. Ƙirjin Ahmad babu abin da yake sai bugawa sauri sauri. Jin inna ta ce za ta yi mishi aure nan da wata 3, dole ne ma ya samu mafita tun kafin ma aukuwar wannan lamari. A kasuwa Ahmad na zaune shi da Aliyu yake shaida masa inna tana neman sa, amma dan Allah ya yi masa wata alfarma kada ya faɗa wa inna wani abu akan Khadija, dan shi ba ra'ayin aure yake da shi ba. Murmushin mugunta Aliyu ya ce, babu komai abokina, kada ma ka damu, idan an tashi kasuwa sai mu je gidan in ji kiran. Ahmad ya ce to shikenan. Bayan magariba Ahmad da Aliyu suka shiga ɗakin inna, ta amshe su da fara'a, ta ce wa Aliyu, tun kwanaki nake neman ka, bai faɗa maka ba ko? Murmushi Aliyu kawai yayi. Inna ta gyara zamanta ta ce, to ina son ka faɗa min tsakaninka da Allah yarinyar da kuka je wajenta ya halayyarta suke. Gaban Ahmad ya faɗi ya ƙura wa Aliyu ido ya ji ya ce ya ji me zai ce. Aliyu ya gyara zama ya kwashe komai yadda suka yi a rana ta farko da suka je gidan ya faɗa wa Inna, sannan ya faɗa mata kyawawan halayen yarinyar. Alhamdulillah, Inna ta ce, ka shirya za ka raka ni gidansa yarinyar in ganta, in gana da uwar yarinyar kafin nan ƙanin mahaifinsa ya je nema masa aurenta, don ma ba zan yarda a dawo da Amina ba, ƴan uwanta su ci gaba da yi mana wulaƙanci. Na gode Aliyu kaji, Allah ya yi ma albarka, amin inna. Zufa ce kawai ke tsatsafowa Ahmad ta inda yake zaune, gabansa sai faɗuwa yake jin abin da innan ke shirin aiwatarwa, dole ne ma ya san mafita kafin ya rasa farashin ce. Kamun ya rasa farin cikinsa, zuciyarsa sai harbawa take da sauri-sauri. Duk maganar Aliyu da Inna ke tattaunawa hankalin Ahmad baya jikinsa, abu ɗaya ne ya razana shi, cewa da ta yi za ta je nema mishi aure shi ya fi tada mishi hankali, saboda ya san tunda Inna ta faɗa za ta aikata. Yana cikin wannan tunanin ya ji muryar Aliyu yana ce mishi zai tafi. Jiki a sanye Ahmad ɗin ya miƙe ya raka shi har ƙofar gida ba tare da ya ce mishi komai ba, ya juyo shige ɗakinsa. A daren ranar likita yana kwance a ɗakinsa ya rasa sukuni saboda rashin ganin Amina da bai yi ba. Kwana biyu anya ma zai iya haƙura ya ƙyale ta kamar yadda ya yanke shawara. Zuciyarsa babu abin da take ayyana masa sai ya je gidansu Amina da safe kafin ya je aiki. Daga nan ya ganta ko da bata ce mishi komai ba. Da wannan shawara ya kwanta bacci ya ɗauke shi. Washe gari da safe wajen ƙarfe 9 na safe likita ya yi shirinsa tsaf cikin ƙananuwan kaya da suka amshi jikinsa. Ya ɗauki kayan da zai buƙata ya saka a mota ya nufi hanyar gidansa Amina. Hajiya ce zaune a ɗaki da ‘'yar lelenta Anti Sahura da ta zo gidan da sauri-sauri da wuri, kasancewar ta kwana biyu ma bata zo ba. Hajiya na bata labarin likitan asibiti da ya zo wajen Amina da hidimar da ya yi musu take neman wulaƙanta shi. Suna cikin tattaunawa ne suka ji sallama a ƙofar gida. Da sauri Hajiya ta miƙe don ganin waye, tana leƙawa ta gan shi ta gane shi, ta washe baki tana sannu da zuwa likita. Ya ɗan rusuna ya ce sannu Hajiya, shigo daga ciki kaji. Kai ma nan gidanku ne, cewar Hajiya. Babu musu ya bi ta ɗakinta ta nufa da shi ta fara da fara'ar ta suka yi sallama. Anti Sahura ta amsa cike da fara'a ta shimfiɗa mishi dadduma ta zauna. Gaisawa suka fara yi. Ya ce ya zo gaishe ta ne dama zai wuce wajen aiki. Hajiya ta ɗan washe baki ta ce na gode likita, gashi ma ba mu san sunanka ba. Murmushi ya dukar da kansa ƙasa ya ce sunana Abdul Jabbar, amma mutane na kira da Dr. Abdul.
Hajiya da fara'a ta ce masha Allahu, sannan ta ce bari da kira Aminar ku gaisa ko? Da sauri sauri ya ce to Hajiya. Ɗakin Amina ta shiga, wadda duk abun da suke tana jin su haushi kamar ma ya kashe ta, sai ga Hajiya ma ta shigo da ta ɗaure fuska ta ce ki je ku gaisa da likita zai wuce. Saura ki wannan mugun halin naki in ci mutuncinki a gaban shi. Babu musu Amina ta ɗauki Ikram ta biyo Hajiya ta yi sallama ta tsuguna daga gefe suka gaisa sama sama. Fuskar Amina a ɗaure ta miƙa mishi Ikram ɗin ta fice ta koma ɗakin ta ran ta ɓace. Suna nan zaune bayan mintuna 5 ya miƙe ya ciro kuɗi aljihunsa ya ce wa Hajiya ga wannan babu yawa. Da farata ta amshi tana godiya. Anti Sahura daga gefe ya bata nata, sannan ya ciro wasu ya ba wa Ikram ya ce a siya mata pampers. Hajiya ta ce haba likita, wannan ɗawainiya haka, mun gode, Allah ya albarka. Ya ce amin. Ya miƙa wa Anti Sahura Ikram ya fice da sanyin jiki saboda bai yi tsammanin Amina za ta yi masa haka ba, amma babu komai. Hankalinta a hankali zai kama ta, zai yi haƙuri ya jure da wannan tunanin ya fice a gidan. Hajiya kuwa Allah Allah take tafi ta je ɗakin Amina ta ci mutuncinta. Miƙewa suka Anti Sahura na riƙe da Ikram suka shiga ɗakin Amina. Hajiya ta ce lallai Amina kin cika mara mutunci, wato wannan bawan Allah da ya zo rayuwar mu dan mu ji daɗi kike so ma ki rinƙa wulaƙantawa saboda tsohon mijinki, to kin yi kaɗan yarinya, wallahi ko zaki mutu idan ma ya nemi auren ki sai mun bashi, saboda Allah ya kawo mana arziki har gida ba za ki kore shi ba, gashi nan ma har da kuɗi ya ba wa ‘yarki, idan ma ba kya ƙaunarsa kada ki amshi kuɗin. Karab Amina ta ce Hajiya ban roƙe sa ba, ya riƙe kuɗinsa. Anti Saura ta ce to Hajiya mu an sa mu ƙara. Suka riƙe kuɗin da aka ba Ikram suka miƙa mata ‘yarta. Hajiya ta ce mugun halinki ya ƙare miki, suka fice a ɗakin. Ahmad tun da ya zo kasuwa bai nemi Aliyu ba saboda haushinsa da yake ji. Haushin abin da ya yi masa yasa ko hanyar ƙofar gidan shago ma, ko hanyar ƙofar shagonsa bai bi ba. Shi ma Aliyu ya san abokin nasa fushi da shi yake, shi yasa ma ya ƙyale shi bai neme shi ba har zuwa lokacin da zai huce su shirya. Yau ta kasance Juma'a, ranar da innan suka yi alkawari da Aliyu za su je gidan su yarinya da Aliyu ya raka Ahmad. Tun safe inna ta shirya ita da Zara ta ce su je tare. Ta raka duk ta raka ta. Duk suka shirya, Aliyu suke jira. Bayan sallar Juma'a Aliyu ya iso gidan su Inna da mai nafe ɗinsa, ya tsaida a ƙofar gida ya shiga suka gaisa da Inna, ya ce su fito da mai nafe suke. Inna ta sanya hijabinta, dama ta shirya tsaf, ta yi kyau abinta. Zara ma haka suka fito suka shiga nafe suka tafi. Sun isa gidan, Aliyu ya musu jagora har ɗakin mahaifiyar yarinyar, kasancewar ɗan gida ne shi, sun san shi tun ma a unguwarsu ɗaya. Tarba mai kyau mahaifiyar Khadija ta yi musu duk da ba ta san me ya kawo su ba. Aka ba su ruwa mai sanyi suka sha, sannan Aliyu ya gabatar mata da cewar Inna ce mahaifiyar Ahmad da suka zo kwanakin baya wajen Khadija. Da fara ta saka ƙara gaisawa da Inna, sannan Innan ta ce ni ce mahaifiyarsa. Na ce to bari in zo mu gaisa da ku in san su waye mahaifiyar yarinyar, duk da dai ba ni ya kamata in yi ba, mahaifinsa ne kuma ya rasu, yana da ƴan uwa amma ba a nan garin suke ba, shine na ce to bari in zo mu gaisa. Allah sarki, mahaifiyar Khadija ta ce mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara zumunci, amin. Inna ta ce ina fatan dai babu abin da ya nemi ina fatan dai babu wanda ya nemi auren ƴar tawa, saboda kin san yana da kyau musamman hakan saboda rashin kyautatuwar neman aure kan aure. Mahaifiyar Khadija ta ce babu, alhamdulillah. Inna ta ce insha Allah zan je in samu ƙanin mahaifinsa su zo nema masa aure in har kun ba mu izini. Mun ba ku, in ji cewar mahaifiyar Khadija da fara'arta saboda ta yaba da Inna ƙwarai, daga ganin dattijuwar ƙwarai ce ita. Inna da fara'arta ta ce to a kira mun ƴar tawa in ganta. Babu musu mahaifiyar Khadija ta shiga wani ɗaki a cikin gidan. Jim kaɗan ta fito ta shigo ta zauna wajen zamanta ta ce ga ta nan zuwa. Tun da Khadija ta fito ɗakin sanye da ɗan dogon hijab ɗinta ta shigo inda su Inna suke da sallama ta zauna gefen Zara ta durƙusa da kai ta gaida Inna cike da kunya da girmamawa. Inna ta amsa da fara'arta sannan ta ce masha Allah. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, insha Allah cikin sati mai zuwa iyayen Ahmad za su zo, kafin nan zai zo sai su ƙara ganawa da Khadijar, mu za mu tafi. Mahaifiyar Khadija ce mun gode sosai, ta yi musu rakiya har zauren gidan ta juya ta koma. A hanyar su ta gida Innan ke cewa Aliyu gaskiya ta yaba wa yarinyar, daga ganinta ma ta samu tarbiyya kuma mahaifiyarta na da mutunci. Aliyu ya ce ƙwarai da gaske mutanen arziki ne. Suna ta tattaunawa a hanya suka isa gida aka sauke su. Ya wuce kasuwa Abin shi da fara'arsa abokin shi ya samu matar aure. Ko ka laƙaba masa matan aure ba? Ahmad tun da ya ga Aliyu bai buɗe shago ba, ya san yau suka yi za su je gidan su Khadija da Inna. Gabansa faɗuwa ya rinƙa yi, yana tunanin makomarsa idan ma aka ɗaura mishi aure da wadda ma ba Amina ba. Wunin ranar jikinsa a sanye ya yi shi. Da daddare bayan magariba ya shiga cikin gida wajen Inna, gabansa na faɗuwa da fargabar abin da zai jiyo. Suna zaune da fara'arta ta kwashe duk abin da ya faru ta faɗa wa Ahmad da shawarar da ta yanke za su samu ƙanin mahaifinsa ta faɗa mishi a je neman auren yarinyar. Gaban Ahmad ya faɗi, zufa na tsatsafo masa da ƙyar. Ya ce to, ya miƙe ya shiga ɗakinsa, jiri na ɗibarsa, gefen katifarsa ya zauna ya fara tunanin dole ne ma kafin abun nan ya yi nisa ya san abun yi. Take wani tunanin ya faɗo masa kafin Inna ta je wajen ƙanin mahaifinsa ta ɓata mishi shiri, shi zai riga ta zuwa wajensa ya tabbatar masa da yana son mai da matarsa kawai. In ba haka ba idan ta riga shi to dole ne ma ya san babu makawa sai an yi mishi aure. Da wannan tunanin zuciyarsa ta aminta da safe zai nufi ƙauye da ƙanin mahaifin nasa yake, wato ƙanin babansa. Kwanciyarsa ya yi baccinsa. Da sassafe Ahmad ya shirya ya nufi ƙauyensu, wato ƙauyen su Baba Ibrahim, ƙanin mahaifinsa. Ya isa da wuri kasancewar da safe yau hanya ya samu tarba sosai irin na mutanen ƙauye. Yana zaune akan tabarma, baban nasa na fuskantar sa ya ce, Ahmadu, me ke tafe da kai? Ahmad cike da girmamawa ya kwashe komai da ya faru ya faɗa mishi da kuma hukuncin da innar tasa ta yanke. Baba Ibrahim ya ce gaskiya ba a yin haka, bai kamata Hauwa'u ta yanke wannan hukunci ba. Ka kwantar da hankalinka, kada ka damu, jibi zan zo gurin Ahmad, jibi zan zo garin. Ahmad cike da farin ciki yayi godiya. Bayan sallar la'asar ne ya baro ƙanin mahaifin nasa, ya yi masa alkhairi sosai, suka yi sallama akan jibi zai zo. Ahmad sai ƙarfe 9 na dare ya isa gida, dare ɗakin inna ya shiga, suka gaisa ta ce yau da safe ban ganka ba Ahmad. Ya ce ya fita wasu harkokinsa ne. Innan ta ce to Allah ya taimaka. Abincinsa ya ɗauka ya wuce ɗakinsa. Bayan kwana biyu yau ta kasance Baba Ibrahim zai zo, Ahmad bai faɗa wa Inna ba, ya shirya ya tafi kasuwa. Misalin 11 da safe Baba Ibrahim ya iso gidan Inna da fara'a ta amshe shi, tana cewa dama cikin satin nan za ta zo wajensa. Ya ce to ai gashi nan ma ya zo. Bayan ya zauna ta gabatar masa da abinci, karin kumallo yayi ya gama sannan ya ce wa Inna magana ce ta kawo shi, ta natsu ta fuskance shi. Nan ya kwashe duk yadda suka yi da Ahmad ya faɗa mata, sannan ya ce ban buƙatar wani uzuri tunda ya nuna yana son matarsa a bar shi a maida ta. Inna ko mutuwar zaune ta yi, wato Ahmad abin da zai mata kenan ya watsa mata ƙasa idanuwa, to bai isa ba, ko zai maida Amina dole ya auri Khadija. Tashin hankali. To masu saurare, duka duka a nan gurin zan dakata, sai mun haɗa littafi na gaba wanda saura littafin guda uku su ƙare insha Allah, wanda Allah ya sa da tare suke ko.